Wallahi idan aka ƙyale 'yan biɗa nan gaba sai sun ce sun samo hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa musulmi, wannan shine Ƙaribu, shugaban ɗariƙan Ƙadiriyya. A lokacin da ya fara zuwa da wani gashin wani ɗan iskan Balarabe, ya yi ƙarya ya ce wannan gashin manzon Allah ne. Yake jiƙa wa mutane yana wanka su wanki gara 419. 'Yan biɗa da kuke ganin su ba ƙaramin sharri ba ne cikin al'umma. A lokacin na fito na yi masa raddi mai zafi, wasu suke cewa na tsaurara. Na ce biɗa ba a ɗaga mata ƙafa, ɗan biɗa ba mutumin arziki ba ne. In aka bar shi aka mai lako-lako, an buɗa mai ƙofa, zai ƙara zuwa da wasu abubuwan. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da na gaya muku. Ila bayan ya zo da wannan gashi ya ce na manzon Allah ne, yana wankan mutane da damfara. To kawai kwan sai gashi wannan ƙofar sai ya je da wani ɓantaren dutse ya ce wannan ai dutsen Uhudu ne gashi nan. Dan Allah ku duba ku gani sharrin biɗa. Ita fa motar biɗa ba ta da birki, wallahi ba ta da birki. To ya ɓantaro wani dutse ya ce gashi ne yana ɗaga shi, wannan dutsen Uhudu ne. Jahilai kuma wani duk sharrin abu sai gano daga garin mu Kano. Ga mu da masu ilimi da wayewa, amma sai gani ga tarin jahilai da wawaye. Duk wani sharri sai ga daga garin mu Kano yake fitowa. Wallahi muna jin kunya irin wannan abu. A dutsen shi ma na fito ne masa raddi mai zafi, na ce kun ga abin da nake ga muku daga buɗe ƙofa ta gashi. Mu ko mutanen mu saboda jahilci da an jingina abu da manzon Allah kawai ba bincike sai ku yadda. Yanzu duk wannan al'umma a ce shine har zai samu dama ta ciro gashin manzon Allah, sannan ya ƙara zuwa da dutse ya ce shi ma wannan dutsen Uhud ne. Daga nan ana tafiya mai sai gashi yanzu ya zo ɗauko wata aya ta Alƙur'ani ya ce kai wannan kiɗan ma fa da suke yana so ya ba da kariya wannan fata ɗan akuya da suke bugawa. Sai ya ce wannan tunkwal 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 da ake wai Allah Allah tunkwal tunkwal, wai mu ne muke jin tunkwal tunkwal, amma su Allah Allah tunkwal tunkwal Allah ne. Masa raddi mai zafi, na ce wallahi kar ku bari a buɗa wannan ɗan bid'an ƙofa, ba su da hankali ne, motar biɗa ba ta da burki. To ila yanzu sai gashi munafukai daga cikin ahlus sunna da kuke ganin a ƙyale su, kun yi maja, ku ba ku yi musu raddi ba, kuma ba za mu yi kuce ba mu da usulubi, ku ba ku fito kun yi da usulubi naku ba. To illar biɗa kenan. Yanzu sai gashi ya kawo ɗan iskan jijiyar ice ne ko me ya dogara shaka, wai wannan sandar Annabi Adamu ce. Wallahi abin takaici, wani kuma abu ma dole ma ya baka dariya. Ɗan biɗa duk wani salon sharri da yawo da kwakwalen jahilai sun sani. To da ka samo sandar Annabi Adamu, yanzu a canza da nashi guda nawa ne, sandar tashi guda nawa ne? Duk al'umma tun daga zamanin a ci har zuwa aji wannan sandar, kai ɗan Ƙadiriya a garin Kano kane za a je a baka ita ka taho da ita, ga sandar Annabi Adamu. Su kuma da ke wawaye ne, kawai ya je ya ciro saiwa wata bishiya, ko bishiyar kargo ce ma ko dalbejiya ce, kawai ya fito haka ya dogara ta ya ce sandar Annabi Adamu ce. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jahilci na baza capacity a garin Kano ba. Duk wani sharri wai amma da irin waɗannan mutanen a gari wai su ne, amma zai a tsallake su a ƙyale su a ce wai ahlus sunna wai shine makiyin manzon Allah. To wallahi kamar da na gaya muku, wallahi nan gaba nan gaba in ba a taka musu burki ba sai sun fito da wani hoto su ce wannan hoton ma manzon Allah ne. Tunda sun fito da sawun kafan manzon Allah, sun fito da gashin manzon Allah, sun fito da dutsen Uhudu, sun zo da sandar Annabi Adamu. To yanzu nan gaba wallahi tunda sun ce dama asalin ma hoto huwa allazi yusawwirukum fil arham, ai Allah wai shine asalin ma wanda ya fara hoto. Hoton da Annabi ya ce Allah ya tsine wa mai yin hoto, ana tsananta azaba, hoto haramun ne Annabi ya faɗa. To amma su sun ce to ai in ma hoto haramun ne, Allah ne wanda ya fara yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan biɗa tahrifin ayoyi, shi yasa nake ganin ahlus sunna wallahi duk abin da kaga yan biɗa sun taru akan shi, kai ƙoƙari ka bar wannan abu. Amma yau ahlus sunna shi ne dinga ba da kariya akan hoto, daga sharrin hoto hoto, wallahi sai sun fito da wani hoton su ce muku hoton Annabi ne. Ku jira kuma, saboda makiya manzon Allah ne su kuma jahilai duk abin da aka ce Annabi da an jigina ba san yadda ake son Annabi ba, sai kawai su hau su zauna. Allah ka kiyaye mana imanin. Duk wanda yake yin maulidi ba musulmi ba ne, domin duk musulmi ba zai taɓa cin gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tunda mun fuskanci cewa fatawar yanzu kawai zafin kai ne da mutum ya ci ya ƙoshi kawai sai ya yanko fatawa. Ku duba wancan lokacin, Prof Makari ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. To yanzu kuma gashi wannan shekarar Ɗahiru Bauchi ya fito ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Ba dole mu mai da martani ba? Da haka duk wanda yake maulidi shine ba musulmi ba, domin shine yake cin gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.